An gane? In matarka ka ɓata rai, ta ɓata rai, ka ja ta ja, sai kai ka sauko. Ko kai aka ɓata rai, ka zo ka ce mata, "Habba mai dankali heart." An gane ko? Yawwa, in ta sauko sai ka ce ba haka ake ba a musulunci. Ko za ta fi sauraron ka, amma ka ja ta ja, duk nasihan da za ka yi mace a cikin ɓacin rai, kana cikin ɓacin rai, wallahi ba za ta fahimce ka ba. Kai wata yin aran miya ce ma, wallahi sai ku dinka ƙarasa ayan tare. Ka ce, "Ke, you are very police station, kin manta Allah ya ce walil rijali alaihinna?" Sai ta ce maka daraja ba ta haddace ba, ta ƙarasa. Ke dakata, kin safa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna, ita ce maka alan nisa. Ba mace ba ne? To lallaba su ake wallahi, a zanna da su lafiya. Yawa, ka ji daɗi. Allah ya ji kan Sheikh Jafar, ya ce ita mai rayuwar duniyar ne, mai rayuwar duniya. Kar ka ba wa kanka wahala ba, ka more ta ta halal. Matarka Allah ya ɗaka ta gari, shikenan, ka gaya mata kalmomi masu daɗi, su gaya mata, gaya mata kalmomi masu daɗi, a zanna haka. Girkin ka koyaushe ka sani ready, yana na dining table. Amma mace tsayarta da yawa, za ka iya kawo abinci, ta zuba maka shinkafa ɗanye da tattasai da attarugu da tumatur a cikin kula, ta ajiye maka a dining table, ka zo ka buɗe. In ba tsoro ka zo ka girka. Ko ta bundula gishiri a cikin abincin yayi yawa, ya ka iya. To duka juna, duka aiwa juna adalci. Namiji ya ji tausayin mata, mata ta yi biyayya. Muddin miji yana sauke haƙƙi, mata ba ta biyayya, an gane ko? Wuta za ta shiga. Da safe kawai ba kiya cewa mijinki, "Ina kwana mai gida?" Ana gaishe shi,